To fa wata sabuwa, Larabawan Libya sun fito suna zanga-zanga suna cewa ai wa ummali hal, ai wa ummali hal. Kafin mu fara bayanan da a cikin wannan bidiyon, ya kamata ku sharing ɗin wannan bidiyon zuwa group group na WhatsApp da sauran mutane domin su san ina aka kwana, ina aka taso. Kuna da ji, fi ummali hal.
العمال العمال.
6 شهور ليه؟ 6 شهور.
العمال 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 العمال.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kar ku manta dai sunana Al-Amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro. Cikin TikTok zaka rubuta Namijin Zaki, zaka ganin bidiyoyi na sun taso ma a kowane lokaci insha Allahu ta'ala. Za mu yi bayani ne akan wanga bidiyo da fito yana yawo a kwanan nan. Mun samu 'yan uwa da yawa daga 'yan TikTok sun ɗauki wannan bidiyon suna yaɗawa, suna cewa Larabawa ne suka fito suna zanga-zanga suna cewa aiwa ummali hal, sakamakon wai kamun da aka nan aka fito da sanarwar cewa a rage mutane daga cikin ƙasar Libya saboda sun yawa. Sai aka ɗauki wannan bidiyon aka yi profite ana cewa Larabawa ne suna zanga-zanga suna cewa wai a sassauta ma ummali, ma'ana wai ma'aikata wannan kamun da ake musu. Alhali wannan maganan ba gaskiya ba ne ba. Waɗanda ba su fahimci Larabci da kyau ba ko kuma waɗanda ba su san ina ne maganan ta dosa ba, sai suka ɗauki wannan magana suna yaɗa group group na WhatsApp da sauran mutane suna tura musu, suna cewa ai wagga zalunci da ake nan ana yi, Laraba ma da kansu sun fito suna kukan wannan abun, suna ganin cewa ta yaya za a kame musu ma'aikata alhali waɗanga ma'aikata su ne suke nema musu kuɗi. To gaskiya fi sabilillahi, wanga bidiyo da kuke gani tsohon bidiyo ne. Takaribiyan wanga bidiyo an yi shi ranar 4, a watan 4 yana da kwana 30 aka yi wannan bidiyon. A cikin kwantikin da na tarar da shi, na farko dai ga kwantikin, ban san ko abun yana fitowa ba, date ga ta nan, watan 4, watan 4 yana da kwana 30 daidai aka sa wanga bidiyo a cikin TikTok. Gashi nan kuna ji, bari in kunna muku shi tun farko.
ديروا حل.
Diru hal. Al'ummal al'ummal. Kuna gani a gashi nan watan 4 baya fitowa da kyau, zan muku capture yanzu. Gashi nan na ɗora muku a sama ku gani, ga screenshot nan na muku na date in bidiyo kin lokacin da aka sa shi. An sa shi watan 4 yana da kwana 30 daidai aka sa shi. Waɗanga Larabawa na ƙasar Libya sun fito ne a wancan lokaci tun kafin a zo a fara kamun mutane a ɗan kwanakin nan da muke. Sun fito ne suna zanga-zanga akan rashin biyan su albashi da ake yi. Suna cewa, ku saurara ku jiya kafin mu fara.
وينا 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 رئيس الحكومة وينا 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 10 سنين يجوع فينا وينا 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 رئيس الحكومة وينا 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 رئيس الحكومة وينا.
Abin da suke faɗi cikin wannan taken suka ce shekara 10 ana musu jo, waina waina waina, asharafi ashara sana suna musu jo, waina waina fina. Sannan kuma bayan wannan ku kalli wannan takardar da aka ɗago ana gwadi, suna ɗagawa suna nuna suna cewa wata 6 ba a biya wannan balaraben ba. Su suna zanga-zanga ne game da abin da ya dame su, ba ku ba. In ta ku ne ku a rage ku. Su da kansu ne suka fara fitowa suna ƙorafi cewa ku da kuke cikin wannan ƙasa kun musu yawa, a sanadiyyan ku kun sa kuɗin haya ya ƙaru saboda kun yawa kuna biyan kuɗin haya ta yadda su ba sa biya. Suka ce abinci ya yi tsada, kuna saye ta yadda su ba sa saye. Suka ce an zo an sa musu kuɗin wuta, da ba a sa biya kuɗin wuta, amma saboda yanzu mutane gidaje sun yawa da sauran abubuwa, yasa a sanadiyyan ku yawan da kuka yi a cikin ƙasar su, shi yasa aka ƙara musu wannan abu. To a wancan lokaci su da kansu Laraba sun fito suna maganganu a cikin social media suna nuna kun musu yawa a cikin ƙasa, kun ƙara musu tsadar rayuwa. Ta yaya za a cewa yau sun fito suna magana cewa kamun da ake muku wai ya musu ciwo? Su indan duk gaba ɗaya za a kame ku a tahi da ku, su bai dame su ba, in dai su za su samu sauƙi a cikin ƙasar su. Ku da ake muku wulaƙanci kuna ji kuna gani, su ne za su fitowa su yi zanga-zanga wai a kanku. Wannan magana ba gaskiya ba ne ba. Sannan bugu da ƙari, saboda kar mu je wani ya ƙara tantaman abin, bari in ƙara fiddo muku wata date da kuma bayanin da wanga balarabe yake faɗa. Ku saurara ku jiya, gashi nan abin da yake faɗi.
اللي دارتها الحكومة بعيد العمال، ما فيش عيد عمال وعمال مظلومين، لا يتم احتفال ولا أي مظاهر للاحتفال وفي عمال مظلومين، عمال مسلوبة حقوقهم، مسلوبة مرتباتهم. نحن جينا اليوم لتفعيل القرار 45 لسنة 2024 الصادر من رئيس الحكومة، حكومة الوحدة الوطنية. لا ليه فترة وقاعد في الأدراج. نحن نبو تفعيله، تفعيل هذا القرار لحل جميع مشاكل العاملين. وكل عام وأنتم طيبين إن شاء الله.
Abinda wannan Balarabin yake faɗa na nafsar ranar da aka yi wannan zanga-zanga ne, ya ce sun fito ne suna zanga-zanga akan ummali, ma'aikata na gwamnati, saboda an zalunce su, ba a biyan su kuɗi. Su dalilin da yasa suka fito suna wannan zanga-zanga ne, ba ma maganan ku ba. Kafin ma kuma a zo ana kamun takaru, ko kafin a zo ana cewa a yi nadafa dan a rage ku, su kafin wannan lokaci ne suka yi wannan zanga-zanga. Kenan zanga-zanga ga da aka ɗauko ana ɗorawa ana haɗa da wanga ba ta da alaƙa kwata-kwata da juna, abu biyu ne mabambanta. Don haka dan Allah 'yan uwa, kiran da muke muku da kuma nasiha, idan baka fahimci Larabci ba ko kuma baka fahimci magana inda ta dosa ba, ka bari waɗanda za su iya ganewa akan abin su zo su yi magana akai kafin daga baya ka zo ka faɗa. Ko ni kaina, for example, da nake zauwa na bidiyo, idan na ga labari na abin da ya shafi Faransai, saboda kowanku ya san cewa ni ban iya Faransai ba, ban yi ƙare shi na iya ba, ni da kaina nake fitowa in nuna muku cewa ban iya shi ba. Yau in na ga labari da Faransai, duk yadda nake son in san me aka faɗa, dole sai na nemi wanda ya san abin da aka faɗa ya gaya min taryan taryan, ko kuma in ɗauka in sa cikin mutarjam in saurari tarjama ko in karanta ta da kyau don in san abin da aka faɗa kafin ni ma in zo in faɗa, in ma son nake in zo in yi bayani. Kenan ƙoƙarin son yin bayani da a ce kai ne kake zowa ka kawo ko kuma kai ne kake zowa ka faɗa, kar ya dosa ka, kar ya sa ka je kai abin da ba shi ba na kuskure. Don haka 'yan uwa, muna roƙonku da waɗannan mutanen da aka tuttura ma waɗancan bidiyo suna ta jin daɗi, suna ganin cewa Laraba nan suna ƙauna suna, wallahi azim waɗanga Laraba babu wata ƙauna tsakaninku da su. Tsakaninku da su aiki ne. Tsakaninka da Balarabe, musamman ma na waga ƙasa ta Libya, kai in dai jar fata ne, tsakaninka da shi intérêt shi. Babu wani magana na can. Duk wani lissafi da za ku zo kuna yi, ƴan uwanmu ne na musulunci, ƴan wane wa, eh nafsa mun ji ƴan uwanmu ne na musulunci, amma babu wata ƙauna tsakaninku da su ko kuma tsakaninsu da ku illa ta aiki. Pau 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 pau. Da haka wani daɗi da murna duk da za ku ji wannan, kan ma ku sa cikin kai ku wahala kanku, babu wannan magana. Mu dai fatan da muke yi, Allah ya sa mu fita cikin wagga ƙasa lafiya, mu koma gaban iyayenmu lafiya. Allah ya taimake mu, ya ba mu abin da muka zo nema na alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya kare mu da kariyar shi, ya raba mu da sharrin waɗanga miyagun mutane. Amma duk waɗanga maganganu da kuke zuwa kuna faɗa, kaza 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 kaza, wa ya taso wa mutu, ba wannan magana. Da haka kowa ya ce ya kama kanshi. A ƙarƙashin wannan muna ƙara kira gare ku, kira da babban murya, ku je ku yi takardu. Duk yadda ambassade ɗinmu ta nan Libya take gazawa wajen yin wasu abubuwa, to mu yi ta haƙuri har mu samu takardun da muke so. Har da suna da ƙarancin yin courage, sauri, kama jiki na yin wasu abubuwan da suka dace, to mu yi haƙuri da wannan abun. Jarabawa ce ta Allah, wata rana sai labari. Ina waɗanda suka gabace su sun biyo sun wuce, su ma haka zalika waɗanga da annan wata rana za su biyo su wuce. Vive le Niger, vive la AES, vive la CNSP. Kar ku manta dai naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahi mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfadkum jami'an, ya'tikum sahha wal afiya.